Abar bauta. Baiwarki ta zo miki da tarin matsaloli, amma ina fuskantar damuwa da yawa. Ba tare da tsoro ba saboda imani na a gare ki, babu wata rashin sa'a ko ɓacin rai a rayuwata da za ta kawo raunin imani na a tare da ke, wataƙila. Shi yasa kika albarkace ni da imani na a gare ki da samun Ram. Shi Ram ba iya so kaɗai yake min ba, yana ganin girmana. Ya ɗauke ni tamkar kowa. Ina son shi cikin ruhina da zuciyata. Amma shi kuma yana son yanke alaƙa da ni gaba ɗaya? Me yasa? Me yasa? Shi Ram baya fara yin komai a rana, balle kuma har ya tafi zuwa gurin baccinsa ba tare da ya ga fuskata ba. Ta yaya Ram zai rabu da ni? Ta yaya Ram zai rabu da ni? Alaƙar Ubangiji Rama da Sita ta wanzu ne tun a lokacin da ba a tuna. Ki saurare ni ya abar bauta. Idan har kika ɗauke haske daga cikin rayuwata, tabbas duniyarki ma za ta nutse cikin duhu.
Tsohuwar asara matar banza. Wannan daren farin ciki ne ga amaryar hamada. Me yasa kike kashe fitilu?
Berapsin! Kai Berapsin! Berapsin! Kana ina ne Berapsin? Ka kurumce ne shi yasa kake kasa yi min magana eh Berapsin?
Saurara ga Grafaltan, ka daina wasan ɓuya, ka fito daga cikin wannan garun. Ke tsohuwar asara, ba za ki iya tsare ni a cikin garunki ba, kin ji ko? Me Sa kike kallon gaba? Mutuwarki tana tare da ke nake gaya miki.
A'a, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Hakan ba zai taɓa faruwa ba. Na harhaɗa ƙarfina na kulle wannan mayyar a wannan bangon. Ta yaya za a ce kuma ta fita? An ƙaddara hakan ne? Hakan ba zai taɓa yiwuwa ba.
An ƙaddara haka a tare da ke. A wannan daren zan haɗu da masoyi. Jiran da nake tsawon shekaru 500. A wannan daren zai zo ƙarshe.
Ƙofan nan na umarce ki da ki rufe! Ki tafi daga nan gurin! Ki tafi na ce, ki bar nan gurin na faɗa miki! Ki bar cikin gidan nan na ce yanzu! Brapsin! Menene kika cimma yanzu kike cikin farin ciki? Yanzu wannan kisa da kika shirya cikar burinki? Kakrafarta? A wajen shinge kuma? Ke mahaukaciya mayya, me yasa kike yin rawa a cikin hamada? Eh? Ki yi abin da kike so, ki yi surutanki, ki yi rawarki yadda kike so, amma ba zan taɓa barin ki ki zo kusa da yarona ba. Ke kin kasance mayya ce muguwa mai baƙin hali.
Muna taka rawa. Da kiɗan gunga. Gagrafalta ya wakilce ni. Ni ce amaryar hamada, sarauniyar hamada. Ni ce amaryar hamada, sarauniyar hamada. Ni ce hamada, nan aka haifan. Ni ce tsafin da ke hamada, ina samun ƙarfina da ƙasa. Daga 'yar sarakuna, mayaƙiya ta manyan jarumai. Kin ji abin da na ce? Babu wani ruhin da bai faɗa tarkon tsafina ba.
Ya abun bauta!
Shin na taɓa ɓata alaƙata da masoyina a baya? Labarina ba zai kasance tauyayye ba. Na rasa masoyina, wannan labari ya kamata ya zama tarihi. Jiran da nake na tsawon shekaru 500 ya ƙare. Ƙasa za ta yi murna da zuwan masoyina. Yana zuwa nan, yana zuwa kusa da ni. Zai kuma zo kusa gare ni, kusa da ni sosai. Kusa da ni sosai. Sannan kuma na gaya miki duk hanyar da ya bi za ta kawo shi gare ni. Zai zo kusa da ni. Zai zo kusa da ni. Tsohon Hak, Bistin, tsohon Hak, Bistin. Daga ƙarshe rana sa zai saka ƙafarsa a cikin ƙasata, yana zuwa guguwa za ta tashi. Tabbas masoyina zai zo nan, ƙasa kuma za ta yi farin ciki. Ƙasa za ta yi farin ciki.
Kana ina ne, Ram? Yanzu awa 24 kenan ina ƙoƙarin gano inda kake. Siya ta fita bata sanar min ba, ban kuma gano inda take ba har yanzu.
Kaka, na tafi ne na haɗu da jikarki mara jin magana.
Kana ina?
Ina Indiya, kaka.
Indiya? A, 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 me ka je yi a can haka ne?
Kaka, na tafi ne siya zan je na haɗu da ita a can. Amma jirgin namu ya sauka ne a Jaipur saboda yanayin gari.
Ram? A? Ya kamata yanzu ka dawo gida da gaggawa. Bai kamata ka je can ba fa.
Dole sai na kwana. Ina tunanin yanzu ina zan nufa.
Beramkar.
Ram, na faɗa maka ba za ka sanya ƙafanka ba a ƙasar Rajasthan. Da fatan kana ji na. Ram, kana ji na kuwa?
Hi. Ya haƙuri. Barka. Don Allah ka kai ni Baharamgar.
Fina-finai masu dogon zango da suke zuwa a kowane mako. Alaƙa ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Manyan Mata a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Garwashi a duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 9 na dare. Da kuma fina-finan ƙetare. Hasken Soyayya a duk ranar Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Duka a tashar Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Kaka, network yana da matsala, ki haƙuri, zan kira ki zuwa anjima. Yanayin garin ne ba shi da kyau, dole na kwana a Rajasthan, saboda haka na tafi Barimgar.
A'a, Ram? Ram, bai kamata ya je Bahiranga ba. Ya zama dole na dakatar da shi kar ya je. Dole, dole in nemo mafita yanzu. Dayimma? Hello, Dayimma?
Ƙasa ta yi yawa a Fasaki. Ta samu sabon baƙo a cikin rayuwarta, ki sanya ido a kan Ram. Kar ki bari ya ɓace miki da gani. Ko daidai da minti ɗaya ne kada ki sake yayi nisa da ke.
Dayimma, yanzu ina gaya miki yana ƙasar Rajasthan.
Me?
Yanzu haka ya nufi Baharangam.
Ke kuwa Dibki? Shin kin firgita sosai ne?
Siya, ina mamakin yadda kika tafi cikin fishi. Tun da kika tafi na rasa dalilin yin murmushi, ina cikin rashin kwanciyar hankali.
Na baka zuciyata, na dogara da kai sosai, na bayyana maka abubuwan da nake ji a raina. Na kawar da shakkun da ke zuciyata, ina muradin zama tare da kai har bayan mutuwa. Dama na jima ina jiran wannan ranar. Mitiya, Madira, Maya, Mowa, kun ji ranar ta zo ko? Dama na gaya muku zai zo. Masoyina yana nan zuwa, masoyina yana nan zuwa.
Siya.
Ina cikin rayuwarka, kuma abin da ya gabata a kanka ya shafe ni ranasa. Zan sanya ka a cikin rayuwata, za mu sake haɗuwa har abada, har abada.
Ba guda ɗaya ba, amma tabbas dangantaka guda biyu za su zo ƙarshe. Dangantaka tsakanina da mijina Ram.
Jiran shekaru 500 ya zo ƙarshe. Alaƙarki da duniya ta ƙare. Kai kuma Ranasa, lokaci ya yi da labarinmu zai bayyana. Babu wanda ya isa ya hana ka zuwa wurina a yanzu.
Halo?
Gaisuwa kaka.
Ke siya wannan hauka ne. Kina sane da abin da yake faruwa ko? Kin tafi Indiya yanzu haka Ram ya riga da ya biyo bayan ki, me kuke yi haka ne?
Ram ba ya zo nan bane dan ni ko dan bibiyata. Yana buƙatar in saka hannu a takardar sakin da ban yi ba a ƙasar London.
Ke gabaki ɗaya maganar sakin ki ba shine zai kai sa zuwa ƙasar Indiya ba. Akwai babban dalilin tafiyarsa zuwa ƙasar Indiya. A zahiri, yanzu haka baya Delhi, yana Rajasthan. Kuma yana kan hanyar zuwa Baharinga.
Wai Ram yana hanya da gaske?
Eh, yarinya ta. Wannan ba zai zama wani abu ba. Wannan sakamakon wani tsafi ne na shekaru 2 da tsoronsa ya hana. Danginmu taka ƙasar Rajasthan ko Indiya. Tun wannan lokacin har yanzu ba wanda ya je. Yanzu hankalina ya kasa kwanciya.
Kaka, ki kwantar da hankalinki. A gaskiya ni ma ina Rajasthan kuma ina kusa da Baharamga.
Na gode ma Allah siya. Ina so ki taimake ni ki hana Ram zuwa Baharinga siya. Ba haka ba kuma?
Ko kuma me kaka?
Ko kuma zan iya rasa jikana har abada a rayuwa. Ke kuma za ki rasa mijinki.
Siya?
Kaga wannan guguwa, komai zai iya faruwa. Ram, me ya kawo haka nan? Me kake yi a nan gurin ne? Me ka zo yi nan? To mu tafi.
Masoyina, barka da zuwa gida, barka da zuwa gida. Yanzu babu tazara tsakaninmu da juna.
Ki haƙuri ki gaya min.
Da farko ka gaya min me kake a nan ne? Kaka ta hana ka zuwa Baharamga. To me yasa ka zo? Ka san irin wahalar da na sha kafin na zo nan gurin? Sabuwar alƙarya ce, ina mamakin yadda ban saba da wannan hanyoyin ba. Kuma kai, a koda yaushe ka yi abin da wasu suke so don samun sauyi, ko ba haka ba? Kai kuma kana so ka yi abin da kake so ko yaushe. Ko a baya ka sani na sha faɗa maka aiko? Ka daina jefa jiƙaƙƙen tawul akan gado. Takalmanka da sabukanka a warwatse, baka taɓa share ƙasan banɗaki ba bayan ka yi wanka. Amma ƙwaƙwalwarka?
Ƙwaƙwalwata? Ina da ƙaramar ƙwaƙwalwa kamar ki ta wannan hanyar, amma kina kama da marar lafiya. Kalli, saboda baki takura min ba.
Mwai, yi min shiru da bakinka. Na gaya maka kada ka ƙara kirana da wannan sunan. Kai ko? Da na sani ka yana da ban haushi da yawa, ina ji da ma ban aure ka ba. Kuma wannan. Me yasa ka zo Indiya?
Saboda ke.
Ƙarya ne. Ka zo ne kawai saboda in sa hannu a takardar sakin da ka bani ko? Shine kawai. Ram, ka manta da komai, amma tabbas zan ɗauki lokaci. Ka yi haƙuri, zan maka abin da kake so. Don haka, don Allah, zan sa hannu a takardar. Zan tura maka ita zuwa London.
Idanu masu marmari, zuciya mai tashin hankali, zuciya da take gudu, rayuwa mara ma'ana. Ina cikin kaɗaici, kuma baka san komai ba. Ba zan bar ka ka tafi barin ka ya daɗe. Na yi maka alƙawarin za mu rayu a nan. Babu inda za ka je, na faɗa ma.
Menene wannan?
Bari na duba.
Ni zan duba.
Fina-finai masu dogon zango da suke zuwa a kowane mako. Alaƙa ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Manyan Mata a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Garwashi a duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 9 na dare. Da kuma fina-finan ƙetare. Hasken Soyayya a duk ranar Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Duka a tashar Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Ram, ƙofar ba ta buɗewa. Akwai barazana a gare ka kasancewa ka a Baharamga.
Kwantar da hankalinki, ke mai bin ƙa'idoji ce, mun yi nesa da mutane ne na tsawon mil-mil da yawa. Kama hannuna ki fito daga motar. Ki yarda da ni.
Na yarda da kai. Shi yasa har ma na riƙe hannunka. Amma da ka turo min da takardar saki, hakan ya nuna min cewa kana so mu rabu a lokacin.
Ba zan taɓa barin gefenka ba, ko kuma hannunka. Na kasance ina jiran wannan lokutan tsawon rana. Ranka ya daɗe. Wawa, ina da mummunan ƙaddara. Na zo kusa da kai sosai, amma duk da jiran shekaru 500, na kasa taɓa jikinka. Har ƙuran da ke ƙarƙashin sawunka mai tsarki ce a gare ni. Haɗuwarmu ba ta kasance abu na bazata ba kawai. Ƙaddara ta haɗa mu.
Ram, kaka ta faɗa min cewa akwai barazana a cikin rayuwarka, kasancewarka a nan.
Zai fiye mana kyau mu nemi mafaka a wannan katafaren gidan fiye da mu tsaya a cikin waccan motar da tayarta ta fashe kuma ta maƙale a cikin yashin can.
Ranka ya daɗe, ka shafa rayuwarka a cikin wannan katafaren gidan, ranka ya daɗe. Kuma sannan kana da alaƙa mai zurfi a cikin wannan gidan mai. Amma wace ce wannan macen wanda take binka kamar inuwa? Wannan tsohuwar matar ba za ta taɓa bari na yi nasara ba a soyayyata.
Mutuwarka ce take jiranka a wannan ƙofar, Yarima, kar ka taɓa! Ba za ka taɓa iya shiga katafaren gidan nan ba! Ranka ya daɗe, bai fa kamata a ce ka zo nan gurin ba.
Wace ke?
Oh, ikon abar bauta kenan. Dole.
Na yi yunƙurin na hana ka shiga wannan gidan. Tsawon lokacin da ba mu haɗu ba, na san da wuya ka gane ni. Kai na daban ne. Shigowar kan Rajasthan hatta iska garin ta canja. Ganin ka yana kama da ruwan sama a cikin hamada. A'a, Yarima, a'a, Yarima. Me za ka yi haka? Bai kamata ba.
Ina neman albarkarki, Daima.
Yanzu ka gane ni?
Me yasa ba zan gane ki ba, Daima? Kakata ta gaya min abubuwa da yawa game da ke. Tana yawan bani labarin ki tun ina ƙaramin yaro. Don haka, ina da hotonki a cikin ƙwaƙwalwata. Kuma Daima, kin yi daidai kamar yadda na yi tsammanin ganinki. Wannan ita ce Siya. Matata ce.
Ki sa mana albarka, Daima.
Ku kasance tare har abada. Kada wani abu ya same ku. Waccan mayya tana nan a wani guri. Ba za ta lamunci kasancewar Yarima tare da Gimbiyar ba. Bugu da ƙari, bangon katafaren gidan ba zai hana ta fita na har abada ba. Duk yadda za a yi, ba zan taɓa bari Yarima ya shiga cikin gidan nan ba saboda wannan mai ya bar ki gani. Zo mu tafi. Guguwa mai iska ce take gabato mu, maza ku zo mu tafi.
Amma menene matsalar? Me yasa kowa baya so na tsaya a nan wajen ne?
Yallaɓai, hadarin guguwa in ya taso yana da halin hallaka kowa gaba ɗaya. Hamada ma ba za ta iya riƙe shuke-shuke ba. Akasin haka komai na iya rushewa cikin kiftawar ido. Saboda haka babu aminci a nan gurin.
Amma dai Daima, ina za mu tafi ne?
Zuwa fadar ki Bahar ga Gimbiya. Mu tafi.
Ranka ya daɗe ya dawo gare ni bayan shekaru 500. Amma a matsayin kyauta, ya kawo min matarsa. Zai gane sirrin cewa ni mallakinsa ce. Amma wa yake mallaka? Wannan tambayar za ta ci gaba da damuna. Ka gaji da wuri, wasan fa yanzu ya fara. Da zaran na kama ka ba zan sake barin ka ba.
Ban riƙe hannunki don in sake ki ba. Zan kasance tare da ke har abada.
Ajiye alkawarinka daga baya ranka ya daɗe, amma yanzu kama ni idan har za ka iya.
Ke kaɗai ce wacce nake ƙauna.
Ranka ya daɗe, ranka ya daɗe.
Ƙwarai, tabbas na dawo.
To shi kenan, ka ci nasara. A'a, ka sake ni yanzu.
A rayuwar haihuwa bakwai masu zuwa, ke kaɗai ce za ki mallake ni, domin ni ɗin mallakinki ne har abada. Babu wani ruhi da zai shiga tsakaninmu da ke.
Tabbas ranka ya daɗe ya dawo. Ya manta alkawarinsa, ni ban manta ba.
Ranka ya daɗe ya kasance mallakina ne kuma nawa ne na har abada.
Barka da zuwa ranka shi daɗe. Barka da zuwa ranka shi daɗe.
Sarki ya tabbata ka sarkin Sosaidiya. Sarki ya tabbata ka sarkin Buranga. Darma na Kisteriya bai takaita ga yaƙi ba rana farta. San bai takaita ba.
Kamar yadda kike cewa, sarauniya.
Sarki ya tabbata ka sarkin Sosaidiya. Sarki ya tabbata ka sarkin Buranga. Darma na
Sarki ya tabbata ka sarkin Sosaidiya. Sarki ya tabbata ka sarkin Buranga.
Kamar yadda kike cewa, sarauniya. Duk wani sarki mutane su ne abin alfaharinsa. Kun ga ku dole na kare mutane na.
Maganar da Yarima ya faɗa gaskiya ce. Yarima dole ne ya gyara dangantakansa.
Sarki ya tabbata ka sarkin Sosaidiya. Sarki ya tabbata ka sarkin Buranga. Sarki ya tabbata ka sarkin Sosaidiya. Sarki ya tabbata ka sarkin Buranga. Sarki ya tabbata ka sarkin Sosaidiya. Sarki ya tabbata ka sarkin Buranga. Sarki ya tabbata ka sarkin Sosaidiya. Sarki ya tabbata ka sarkin Buranga. Sarki ya tabbata ka sarkin Sosaidiya. Sarki ya tabbata ka sarkin Buranga.